بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin wato Suratul Mu'minun. Muna kan aya ta 4, wadda take magana akan zakka. Kuma mun ɗan koma gefe kaɗan, muna son mu bayyana dalilai ko amfani ko fa'ida na ita zakkar. Wala Allah kafin mu faɗi fa'idojin, mun ratse muna maganar wato illoli da talauci ke jawowa, wanda kuma saboda Allah ya kori wannan talauci ɗin ya farlanta zakka. Jiya mun fara ba mu ƙare ba, cikin abubuwa guda kusan tara da muke son mu faɗa ba mu faɗi ko ɗaya ba. Ya zame mana kamar shimfiɗa a jiya. To yanzu kuma kafin mu shiga za mu akwai tambayoyi wato da yawa. Tambayoyin kuma masu su suna son a rinƙa amsa su. Dai muna ba da shawara duk wanda zai yi tambaya ya rubuta tambayar kai tsaye, ba sai ya tsaya ya ba mu tarihi da doguwar wasiƙa wanda za ta cinye mana lokaci, saboda ba mu da lokacin. Wani yana cewa, "Assalamu alaikum, da fatan malam ya wuni lafiya. Allah ya sa haka, amin. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, amin. Da malam, tambaya ta shine, mutum ne yana azumi sai amai wato ya zo mashi. Sai amai ya zo mashi maƙogwaronsa, sai ya koma bai fita ba. Shine malam, ya batun azuminsa, shin yana nan ko kuma zai biya azumi?" To abin da yake maƙogwaro ba mallakar harshe ba ne. Don na ji wani ya cewa, abin da yake cikin maƙogwaro ba mallakar harshe ba ne. Ita kuma shari'a tana magana ne da abin da harshe ya mallaka sannan ya haɗiye shi, shine ya ci abu. Na haka amai kuma ba mallakar maƙogwaro ba ne, ai ba mallakar harshe ba ne, kuma ya ce bai fito ba. Don haka azuminsa yana nan. Duk abin da kake da tasarruf, ba ka da tasarrufi a kansa, to ba ka da cewa azuminka ya ɓaci. Abin da ya zo kan harshe wanda yake iya yiwuwa ka tattara shi ka tofar, da ka tattara shi sai ka haɗiye, to shine ka ɓata azuminka. Amma wannan na ya ne? Na'am. To bari mu jira ku dai ku gama. Na'am. A to inda ba ku sani ba kan ai bai kamata ku yi abin nan ba. So abinda harshe baya mallakarsa, to ba a maka hukunci da shi. An gane?
Wani lokaci sai mutum ya ta ƙoƙarin yin kaki ya ƙi fita. To kaga ai baka da mulki a kansa. Sai wannan dan ya ƙi fita ya koma cikin ciki, baka da cewa azumin ka ya ɓaci. Wannan shi ne. Sannan ya ce, malam, ina buƙatar addu'a, masu garkuwa da mutane sun kama min ‘yan uwana, taya mu da addu'a. Allah Ubangiji ya fitar da su. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, amin, ya ji ƙan iyaye. Ina baran addu'a wato a wurin malam da ‘yan uwa musulmi. Allah ya shirya min ‘ya'yana, ya dawo da su akan hanyar daidai. Allah Ubangiji ya shirya mana ‘ya'yanmu duka, ya kuma dawo mana da su kan hanyar daidai, wadda muna addu'a kowa da kowa. Sai ya ci gaba ya ce, malam, ni ɗan kasuwa ne kuma manomi. Aƙalla a shekara ina noma buhu 500 ko 400, wani lokacin ma fiye da haka, amma ba na cire zakka. A, to ina ruwanku? Kowa sai ya saurara aiko. Amma ba na cire zakka, haka kuɗi ma ba na cire musu, sai dai yanzu na yi nadama. To nan kuma baka ce komai ba. Ɗazu da aka ce ba a cire zakka ka yi magana, yanzu kuma ya ce ya yi nadama, to me ya kamata ka faɗa? Sai ka ce Allah ya shirya. Yawwa. Yanzu na yi nadama, amma yanzu wato na yi, yanzu zan ba da, a'a. Ok, cewa na yi nadama, amma yanzu zan yi da na baya ne, ko dai zan yi istighfari ne? Idan ya so sai na ci gaba da cirewa, na ci gaba da cirewa daga yanzu. Na gode. To, musulunci ba haka ya ce ba. Abin da ya ce shi ne ya zama wajibi akan wanda ya hana zakka bukhulan dan rowa, au tahawunan dan wulakantawa, tare da ya yi itirafi zakka wajiba ce a kansa. Wannan shine abin da muke nema yanzu a gunka. Da da kake cirewa baka yarda da zakka wajiba ba ce? Sai ka sake rubutowa ko? Idan dama ka yarda da zakka wajiba ce, to yanzu wajibi ne sai ka biya. Kuma za mu barka da Allah akan wannan. Amma idan baka yarda da cewa dama can zakka baka yarda wajiba ba ce, a nan ne malamai suke da saɓani. Amma duk wanda ya yarda da zakka wajiba ce ya ki fitarwa saboda rowa kuma dan wulakantar da zakka, to ko na shekara nawa ne sai ya biya. Da yanzu ka yi nadama, wajibin da yake kanka da a wajen Allah, yanzu ka dawo ka san cewa hakan ɗin ne, to sai ka biya Ubangiji. Da haka duk dukiyar sai ka mata lissafi na shekarun da baka cire ba, da amfanin gonar duka sai ka musu lissafi kuma ka cire, ka ba wa mutane. Wannan shine ka yi nadama kuma ka yarda da zakka wajiba ce a kanka, shi yasa yanzu ka biya. Wannan shine abin da fatawar su Bin Baz da sauran fuqaha'u da ahlul ilmi suka tafi. Mutumin da duk ya yarda da zakka wajiba ce kuma yana da abin da zai cire ya ƙi ya bayas, to sai ya biya. Ko kana da magana? Ka yi magana.
Sannan banda wannan kuma bayan ka cire su ce suka ce ma'a wujubi tauba, ya ce kuma sai ka wajibi ne sai ka tuba ma Ubangiji bayan ka cire. Yanzu abu nawa ake nema? Abu uku? Da wanne da wanne? A'a, kai ka tafi kan wanda talakawa za su samu kai tsaye cirewa, ba shi muke magana ba. Ai akwai na farko da muka ambata. Yawwa, ya yarda da cewa zakka wajiba ce a kansa a wancan lokacin. In kuma bai yarda ba, to shikenan wata matsala ce ta daban. Nan kuma sai a dawo a fara tambayar musuluncinsa. Shine matsalar da za ta biyo baya. Domin duk musulmi an san ya yarda da wajibi ne mai wanda yake da wadata fitar da zakka. In ka ce baka yarda ba, to kana ɗaya daga cikin wanda ka karya rukunan addinin kenan. Nan kuma wata matsala ce babba ita ma. Shi yasa aka yi maka gini akan ka yarda da wajibcin zakkan, don shi ne fi maka sauƙi. Kuma kai ka san iya yawan kuɗinka da iya yawan amfanin gonar da kai a shekarun da suka wuce duka yanzu sai ka cire. Wannan shine yanzu Allah zai karɓi nadamar ka, ya san kayi nadama. Amma ba wai kawai kayi nadama kuma wai kana ta yin ma cewa bari kai istighfari shikenan sai a wuce. A ba za a yi ba. Za ka biya ne kawai. Ito ni ma ba yadda na iya yi. Saboda dole in gaya ma gaskiya abin da zai taimake ka a wurin Allah. Ya ba ku kawai ko? Ka ji wai wani wai ya ba mu kawai. A ina zai same ka ya baka? Ka rubuto sunanka da adres kenan sai mu karanta masa, in ya tashi in zai fitar sai ya bi ka ko? San layin da kake. Wannan sharri irin na shaidan kenan yake shiga cikin al'amari. Wallahi malam, shi yasa Ubangiji ya ce shi shaidan yana umurtan ku da rowa, kuma yana umurtan ku da alfasha, sannan kuma yana umurtan ku da talauci. Duk shaidan yana son sai ka shiga abubuwa guda uku. Ka yi talauci, ya sa ka alfasha, kana jin abun yana maka ƙeƙayi. Amma malam yana daga cikin waɗanda suka yi arziki ba a mutu ba. Yana daga cikin wanda suka yi arziki malam ba a mutu ba. Da an mutu to abin da za a samu kuma ya fi haka. Amma tun da ba a mutu ba yanzu aka yi nadama, to ka kama hanya. Kuma wallahi ina maka kyakkyawan zaton cewa Allah yana nufin ka da rahama ne. Sai ka daure, amma sai ka daure. Zakkar shekara 2 buhu 500 ai suna da ɗan yawa ko? Kowane buhu, kowane 100 fa akwai buhu 10. 10 sau nawa? Kar kuma sa lissafi ya tsori ta mutane shi. Da je zai yi lissafin da kansa. To sannan kuma ya ce akwai na kuɗi ma. To kaga watakila anan zai samu wahala. Wahalar da zai samu shine watakila a shekarar bara misali nawa ne ya yi lissafi gaba ɗaya. Watakila kuma tun da ba da niyyar cirewa mai yiwuwa bai yi lissafin ba. Nan ma wata matsala ce ta daban. Amma zai iya kiyastawa sauran ya nemi Allah ya fiya. Shi yasa suka ce masa ma'a wujubil tauba, tare da wajabcin sai ka tuba. Na'am. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan malam ka wayi gari lafiya. To, ban dai gane ba. Ya ce malam tambaya na shine yaya halaccin ƙwallo? Mun gama da wannan. Mun yi wannan fatawar a fada. Kafin ta zama halal akwai sharuɗa guda 12 ne wanda muka ambata.
Saboda haka kar ka sake tambayar mu kuma akan wannan. Yawa, domin kuna da wata ɗabi'a, wai za ku yi ta yi ne har sai lokacin da malamin ya gaji ya dawo ya ce muku to ga abin da yadda son zuciyarku yake so. Kamar riga mun yi fatawa, ka nemi ƙasar ɗin kawai. Ka nema ma a social media don ina jin sun ɗora. Na? To, da haka za ka ji abubuwa 12 idan bol ta cika su ko ƙwallo ya cika su shikenan, in bai cika su ba to. Sa'annan tambaya ta biyu, rubutun ba na gane shi. Ya ce tambayarsa ta biyu shine, wato kamar mai hukunci, ni ne nake rufe ido a cikin sallah saboda in tattala kushu'i. Yanzu a cikin duk abin da muka faɗa na kushu'i akwai rufe ido? Ya za a ka fita daga abubuwa 33 da muka ƙirga, ka ɗauko abin da ba mu yi magana a kansa ba, kuma ka ce wai dan shi kake yin kushu'i? Hawa ma. Kaga yadda shaidan yake wasa da mutane ko? Hasali ina son in gaya maka, wataƙila shaidan ya gane 30 ɗin da muka ƙirga ka gamsu da su, kuma kana son ka yi su, kana son ka ɗabbaka kushu'i, to sai ya fito maka kuma ta wata hanya, ka rinka rufe idanu. Saboda annabi kuma wallahi ya yi magana mai zafi akan wanda yake sallah yana rufe ido. Nan kuma so yake kai ka wancan gurin. Ya ce ko dai na yawa mai Ashmawi shi ma cewa tagmidul ainai makruhi ne, wasu sun saka shi cikin haram. To kaga yanzu shedan kuma ya fitar da kai ya kai ka wani gu kuma. Malam, sai fa ana ta addu'a fa da shedan ɗin nan. Wallahi ko kai ibada sai ka roki Allah. Idan Annabi Ibrahim yayi ibada amma ya dawo yana roƙon Allah ya karɓa. So rufe idanu a cikin sallah ba daidai ba ne. Hasali ma daga cikin abin da muka ambata, Allah ya ce kallon gurin da za ka yi sujjada yana daga cikin abin da yake jawo maka kushu'i, har ma malamai suka sa shi daga cikin manya-manya. Amma baka fahimci wannan ba, cewa kallon gurin kuma sai ka rufe idanu ka ki kallon gurin kuma ka samu kushu'i. A'a malam, Allah ka tsare mu. Wai hakan da nake yi shin ya halatta? A bai halatta ba. A sha ruwa lafiya. In Allah yadda za mu sha ruwa lafiya, amma ka daina. Ka daina rufe idanu a cikin sallah. Allah ya yi albarka. Tambayoyin ku suna ci mana lokaci da yawa. Na? A amsa? To, wannan ya ce, shi ma ya ce a sha ruwa lafiya. Amma shi abin da yake nema addu'a. Ya ce, malam, ina barar addu'a a gare ka da ma al'umma baki ɗaya. Malam, ina son aure kuma ba ni da kuɗi. Ba ni da kuɗin aure, Allah sarki. Amma ina da sana'ata da nake yi. Ina baran addu'arka ko addu'anku. Allah ya sassauta yadda zan yi aure. Na gode. A sha ruwa lafiya. To, muna maka addu'a, Allah Ubangiji ya baka abin da za ka yi aure. Allah ya sassauta kamar yadda ka nema. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya mai albarka. Amin malam. Ina neman addu'a ne don Allah Ina fama da cutar kansa a ƙafa kusan tsawon shekara ko shekaru kai ya ce shekaru. Da Allah malam, a taya ni da addu'a, Allah ya yaye min. Na gode malam, a sha ruwa lafiya. Ubangiji Allah, Allah muna roƙonka ya Allah da sunayenka mafiya tsarki, wannan bawan Allah, Allah ka yaye masa wannan damuwa, Allah ka warkar da shi ya Allah, Ubangiji ka warkar da shi. Za mu ci gaba cikin karatunmu. Karanto mana ko qad aflaha almu'minun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون.
Na'am.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Na'am.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Na'am.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Tabaraka wa ta'ala bayan ya faɗi sifofi na gabata a cikin suratul mu'minin da tabbacin ba su cewa haƙiƙa sun rabauta da gidan aljanna, ya siffanta ko ya faɗi siffofinsu cewa suna da khushu'i a cikin sallah, sannan kuma suna bijire ma dukkan wani abun da ba zai yi amfani ba a wannan duniya da kuma lahirarsu, shine lagau. Sannan sai ya ce su ne waɗanda suke aikatawa a bisa zakkarsu. Mun yi magana ƙwarai akan anwa na zakka, ko dai ta zama ruwan kuɗi, ko kuma ta zamanto na amfanin gona, ko kuma ta zamanto zakkar dabbobi. Wannan duka Allah ya shar'anta su a fitar da zakka saboda talakawa waɗanda suke ba su da ƙarfi ko marasa shi. Kuma mun ba ku misali da irin kason da Ubangiji yake son a ba da, yana iya fitar da talakawan musulmai daga cikin wahalar da suke ciki. Mun ba da misalai. Kafin mu zo kasaftawa sai muka ce to bari mu fito da wasu abubuwa domin ɗan adam ya gane hikimar da Allah ya shar'anta zakkar saboda ya kashe talauci. To shi ko talauci wato wata illa yake da ita. Don haka duk al'ummar da ta zamanto tana da cikin irin wannan talauci, to babu shakka tana buƙatar taimako daga Ubangiji. Shi yasa Ubangijin ya wajabta ba mawadata da su fitar da wani kaso daga cikin dukiyarsu domin amfanin waɗanda suka zamanto suke cikin wannan talauci. Mun yi shimfiɗa akan abubuwa da muka gani na illar talauci, kuma mun ga addu'o'i wadda annabi ya ta yi akan neman tsari da talauci. Yanzu abu na farko da malamai suka ce talauci yake sabbabawa a cikin rayuwar ɗan adam shine malamai suka ce abu na farko, qad yushakkikul insan, wato talauci yana sa ɗan adam ya zamanto mai shakku, sai ya zamanto ghairal muqin, ba ya zamantowa mai sakakken tunani a cikin rahamar Ubangiji. Talauci yana da wannan matsalar, har sai mutum ya rinka ganin cewa shi fa wataƙila ma wasansa aka yi. Yasa suka ce qad yushakkikul insan, yana sanyawa mutum shakku, ghairal muqin, mutum ya dawo ba shi da sakankancewa fi rahmatillah, a cikin rahamar Allah ma sai ta ganin kamar shi an washe shi ne. Yushakkikul insanu fi adalatillah wa hikmatihi, har wani lokaci talauci sai ya rinka saka ka kana shakku a cikin ma'adalcin Ubangiji, ka rinka shakku a cikin hikimar Ubangiji da ya hana ka arziki. Kawai sai kai ta ganin cewa to inda ya san ka ake a baka mana. Ba ya ce ya busutu rizqa liman yasha ba, yana shimfida arziki ga wanda ya ga dama wa ya qadir. To kawai sai ka rinka jin cewa a baka mana kawai, me na cewa ba a san ka? Saboda haka sai kai ta ganin Allah da ya ɗora maka talauci kamar ma bai yi maka adalci ba, Kuma kamar babu wata hikima a ciki, wanda watakila a halittar da Allah ya yi maka, idan ya wadata ka da kuɗi, ya san halittar za ta iya karkatar da kai. Wala Allah shi yasa ya riƙe maka arziki, ya barka da talauci. Wannan shi yake sa ka zo masallaci a yi sallar jam'i da kai, ka a ganka a wurare daban-daban, saboda talaucin yana ɗan seta ka. Akwai wata hikima a ciki. Amma mai yiwuwa da an tara maka kuɗi, to watakila kana can gidan su 'yan gagara, kana can wajen ɗan da ake abubuwan da ba su kenan ba. To amma dai talauci illarsa daga ciki shine wanda muka ambata, ya saka ma ɗan adam shakku a cikin adalcin ma da Ubangiji yake. Hina yara shaksan minan nas, lokacin da talaka yake kallon wani mutum daga cikin mutane, qad a'ata, an bashi, wa a'ata, kuma an sake bashi, minal mali, daga dukiya, yaga kuma an sake bashi, wa huwa, shi kuma, lam yu'ti min zalika shay'an, ba a bashi komai ba, sai ya rinka tunanin to shi me yayi ma Allah ne. Wannan yana zuwa wa musu ko? In lam yakun mu'minan, idan mutum bai zamanto mumini ba, sadiqan, mai gaskata Allah ba, to sai ya fara tunani a kansa. Sallam in lam yakun mu'minan, in bai zamanto mumini ba, mutayaqqinan bi rahmatillah, wanda ya sakankance da rahmar Ubangiji, wa adlihi, da adalcinsa, wa hikmatihi, da kuma hikimarsa. Wa illa, in ba haka ba, fa innahu sayashukku fi dhalik. In ba ya samu waɗannan abubuwa ba, yana da yaƙini na imani da Allah da adalcin Ubangiji da hikimarsa, idan bai samu wannan ba, to babu shakka zai dawo yana mai shakku a cikin adalcin Ubangiji. Wanda yake sa ka ga wani saboda bai samu ba, har sai ya gaya ma Allah, ya tunkuɗe manufar kawo shi duniya, ya ce ba ma don wani abu aka kawo shi duniya ba, illa kawai wai ya rako wasu mutane ne. Akwai masu wannan tunanin ko? Ya ce a ai mukan ai rakiya ne, wai rakiyar duniyar ma rakiyar ta yi. Kaga wannan yana da shakku akan al'amarin Ubangiji, to kuma talauci ne ya jawo masa wannan. So saboda a gusar maka da wannan illar, shi yasa Allah sai ya wajabta zakka kuma ya halatta sana'o'i, domin ka zamanto wanda zai kama wata sana'a don ya fita daga cikin irin wannan. Yace daga ciki kuma har yanzu, idan wanda ya samu wannan yana kallon yana da shakku a adalcin Ubangiji, mala ya ce to tazandaka, wannan mutum ya zama zindiki, ba shi da imani. Duk wanda zai yi abin nan shakku akan adalcin Ubangiji, ai zindiki ne. Li'annahu lam yastati an yafhama hadhihi alqadiyya, domin ba shi da ikon ya fahimci wannan mas'ala din. Mai yasa ba zai fahimta ba? Saboda yu'ti fulan wala yu'ti fulan, an ba ma wane kuma wane ba a bashi ba. An gane? Shi yasa ko kuɗi aka baka yanzu ka raba wa mutum 10, to in baka yi sa'a ba sai sun ji haushinka. Wani daga cikinsu sai ya ji haushinka. Haka ne ko? To kaga ashe kenan ba laifi ba ne, tunda har Ubangiji ya raba, ya ba mu wani bai ba mu wani ba, kuma ana jin haushinsa. Amma al-mu'minu sadiq, ya ce mu'mini na gaskiya, fa innahu ya'lamu, ya sani cewa anna Allah subhanahu wa ta'ala, cewa Allah tsarki ya tabbata gare shi, hukumun adlun, hukuncinsa adalci ne shi Allah. La yazlimu ahadun minan nasi shay'a, baya zaluntar wani daga cikin mutane na wani abu. Yu'ti li hikmatin, yana bayarwa dan wata hikima, wa yamna'u li hikmatin, kuma yana hanawa dan wata hikima. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid, Ubangijinka bai zamanto mai zalunta ba ga bayinsa. Yana bayarwa dan wata hikima. Akwai wasu mutane in ba da kuɗi ba ba za su yi ibada ba. To su kuma in Allah yana son su da rahama, to sai ya ba su wadatar, sai ya zama sun riƙe ibada. Akwai wani shi kuma in ba da talauci ba ba zai bi hanya ba, sai ana yi ana gara shi. Sai ana yi ana gara shi. Saboda haka ga yunwa ga talauci, bai ci abinci ba, to wannan sai ya saka shi ya yi tunani, ya ce kai, bari mu je masallaci. Ya kama hanya ya tafi masallaci a yi sallar jam'i da shi. Kuma an yi sallar jam'i ma sai ya ce ba zai fita ba, bari dai dan karanta Alkur'ani ko Allah zai tuno da shi. Duk ana samun irin wannan. Sai ga kayi limis ka bi Ubangiji. To ashe kenan hana kan da akwai hikima, sannan wanda ya bamu kuma akwai wata hikima. Inama kai abin da ake so da wanda aka bamu da wanda aka hana, Kowanne ya miƙa al'amarinsa zuwa ga Allah. Abu na biyu daga cikin illar talauci shine khatarun alal akhlaq. Talauci yana zama hatsari akan ɗabi'un mutum. Khatarun alal Qayyim, yana zama hatsari akan tsayuwarka mutum nagari. Khatarun alal mabadi wasuluk, yana zamantowa hatsari wato akan asalin yadda ka taso da tsare-tsaren yadda kake rayuwa. Kuma har yanzu talauci yana iya zamantowa sabilun lil inhiraf, yana iya zamantowa hanya ce ta karkacewarka, zaka bar kan hanya. Kuma sabilun lidiya, wani lokaci kuma talauci yana iya zama maka hanya ce ta tozartuwarka. Hina yajidul insan, lokacin da mutum ya samu alamul faqar, wato raɗaɗi irin na talauci, fa innahu inda zalik, lokacin sai ya zamanto, a wannan lokacin sai ya zamanto ya kunu musta'iddan li fi'li ayyi shay'in. Sai ka ga mutum a lokacin da ya samu raɗaɗi na talauci, to a wannan lokacin sai ya zamanto yana shirye da ya aikata irin duk abin da zai aikata. Haka ne? Yanzu talauci ya saka wasu sun shiga abin da ba shi kenan ba, saboda suna son ko da tunanin sai sun yi kuɗin za su dawo su tuba, ko ya ne ne oho. Amma talauci yana iya sawa ka canza ɗabi'a. Ana kallon ka mutumin kirki, sai ka ɗauki wata hanya. In wani ya baka kuɗi ya ce ga abin da za ka yi, sai ka je ka yi. Duk wannan yana faruwa. Hina la yajidu ta'aman ya'kuluhu, a lokacin da mutum ya zamanto bai samu abincin da zai ci ba. Wala yajidu libasan yasturuhu, bai samu suturar da zai rufe jikinsa ba. Wala yajidu maskanan ya'wi bihi ko ilaihi, bai samu ɗaki ba ko gurin kwana da zai koma zuwa gare shi. Hina yarar auladu yatazawaruna ju'an amamahu, musamman lokacin da yake da 'ya'ya yana kallon suna kekewayawa a kansa, kuma ga yunwa ta dame su, ga bai da gida, ga gidan haya, ga bai da suturar da zai sa, ga babu abincin da zai ci, ga ba inda zai samu kuɗi, ga kuma yara kewaye da shi suna jin yunwa. Da kuke tsammanin zai faru? Eh? To banda wannan kuma malam ya ce ya ta'allamuna min al-marad, kuma ga zazzaɓi ya kama shi. Duk zai iya faruwa. Subhanallah. To a wannan lokaci ya tamannawna ma ya'jizu an taqdimihi lahu. Yana buri ya gajiya me zai mika mai waɗannan yaran, ga zazzaɓi, ga halin da yake ciki. Inda zalik, a wannan lokacin fa wato yakunu musta'iddan li fi'li ayyi shay, shi ma a lokacin zai zama yana shirye da ya aikata komai. Musta'iddan li an yaqtul, mala ya ce ma zai iya shiryawa, yana shirye da in an ce ya kashe wani mutum ya samu kuɗi zai iya yi. Musta'iddan li an yasriq, a wannan lokacin yana shirye da zai iya yin sata. Kai mala ya ce a wannan lokacin musta'iddan li an yazni, zai iya bashi a shirye yake zai yi zina. Musta'iddan bi an yagish, a wannan lokacin zai iya zamantowa yayi ha'inci. Musta'iddan bi an yukhadi'a, a wannan lokacin zai iya zamantowa mayaudari. Bi an yaf'ala ayya shay'in, zai iya aikata komai. Kuna ganin zai yi ko? Wannan matsala ce babba. Sai mala ya kawo misali ya ce imra'atun sharifa, wata mata mai girman daraja, imra'atun afifa, wata mata kamammiya wanda ba ta son aikata mummunan abu. An gane? Tamna'at min alfahisha, ta hana kanta daga aikata alfasha. Wa rafadat, ta yin zina, wa abat, ta ki, ta kawar da wannan harkar. Walakin ya ce sai dai dafa'at hal hajatu ilaiha daf'an, buƙata sai ta tunkuɗa ta zuwa aikata mummunan aiki. Wa tarrat ila mawafaqatin ala dhalika bi sababil faqr, sai muwafaqa bisa sababin talauci, tace ayi zinan da ita a bata kuɗi. Mutanen wanda ya tsira daga cikin Ashabul Kahfi ba haka ya faru da shi ba? Ai kun san kissar ko? Ba wanda bai san ta ba. Me ya jawo mata? Talauci. So idan Allah ya farlanta zakka dan a wadatu kuma a hana irin waɗannan aibubbukan, ai ƙasa za ta zauna lafiya. To hikimar Allah shine ya farlanta zakka don waɗannan abubuwa. Ko da ba a fitarwa, ma'anar zakkar dai akan haka aka gina shi. Da kuma kun ga yanzu kenan idan ba a fitarwa, Waɗancan abubuwan da muka ambata za su faru ko ba za su faru ba? Za su faru ko? To shikenan, suna ma faruwa. Ya ce ban da wannan, wato talauci yakan sa fi daf'in nas ila al-ijram, yana tunkuɗa mutane zuwa ga aikata laifuffuka, wa fi'ilul fawahish, zai sa su aikata alfasha, wal mubiqat, da abubuwan da suka zamanto za su halakar da ɗan adam. Duk talauci zai iya jawa. Kai mala ya ce aksaru ahlil jara'im, mafi yawan masu laifi a ƙasa, mafi yawan masu aikata laifi a ƙasa, innama dafa'ahum ila suluki tariqil jarimatil alfaqr. Yace abin da ya aika su suka zamanto sun kama wannan aikin hanyar, to talauci ne. Falau wajadu ma yasuddu hajatahum, da sun samu abin da zai biya musu bukatu, wa yakfihim, kuma zai ishe su a rayuwa, la taraku hadha tariq, da sun bar wannan hanyar, wa la taraku hadha sabil, da wannan hanyar ma sun batta. To shi yasa ko 'yan siyasa idan suna son su yi mu magudi da duk abin da suke son su yi kuma su sa mutane su bi su tilas, to talauci suke ɗanɗana musu. Haka ne ko ba haka ba? Idan kuka ji yunwa, talauci ya dame ku ta ko'ina, an matsa muku, za ku miƙa wuya. Azzalumai kenan. Ya mana ka matsa mutum, ka matsa shi, ka takura shi, ka riƙe masa arzikinsa, ka karya masa tattalin arziki, ka ƙuntata shi, ka kai shi sai matsayin ya miƙa maka wuya dan dole. Ai ba azzalumin da ya wuce irinka. Wannan shi abu na uku da talauci yake sakawa. Mala ya ce alfaqar, talauci, yughayyiru al-akhlaq, yana canza ɗabi'u. Sai ga da mutum mutumin kirki ne, yana maganganu kyawawa, yana komai, amma da talauci ya rabe shi, to zai canza masa tsari, yughayyiru suluk. Kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya kasance yaksuru, yana yawaitawa, min an yasta'id, yana neman tsari, fa yaqulu, yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'sami wal maghrib. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga aikata zunubi da al-maghrib. Al-maghrib shine addain, bashi. Shine ce ma nalji'u ilaihi al-hajatu wal faqr, abin da zaka ga buƙata ta taro, ta taso maka ga talauci, in ba isa ba sai ka je ka ci bashi, ba kuɗin ruwa ne a bashin ba, ko kuɗin wuta ne zaka ci, balle na ruwa, sai dai ruwan zai kai ka zuwa ga ina? Zuwa ga wuta. To haka lamarin yake, talauci ba abin da baya abin. Shi yasa kake ganin ana ta takura mutane a siyasance, ana ta ɗora musu wasu abubuwa, duk don su ba da kai ne, ba wani abu ba ne. Yanzu ga rayuwar kunci ta zo, ko ba haka ba? Hatta manya-manyan da kuke ganin su kamar mawadata, don kwaɗayin duniya sun kasa tsayuwa a ƙafarsu, su ma bi suke, sai miƙa wuya suke, sai taruwa suke suna miƙa wuya. Ko ba shi ba ne ne? Tsoron talauci, tsoron talauci. Ballantana kai da baka da abinci, kamar yadda yanzu malam ya faɗa a baya, ga rashin lafiya, ga yaranka, ga wane ne, ga wane ne, ga wane ne, baka da shi. Wani ya zo ya maka tayi, wani ya zo yana ce ma kar ka karɓa, shi za ka fara faɗa da shi, da shi za ka fara faɗa. Saboda kaga kenan azzalumi ya ci nasara. Yanzu wanda yake nema ya hana kama ya kasta kake tukunna, saboda shi wancan azzalumin da ya cika ka da talauci. Qala lahu qa'ilun, wani mai magana sai ya ce ma annabi, tunda ya ji annabi yana ta addu'ar Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrib, sai yake ce ma annabi, ya rasulullah, ya ce ya banzan Allah, ma aksara, mamakin yawan yadda kake da wannan addu'a, ma tasta'izu min al-maghrib, yawan abin da kullum kake neman addu'a Allah ya raba ka da talauci da bashi. Faqala, sai ce masa, innar rajula, shi mutum, idza gharama, Idan ya ci bashi, bashi ya kai masa iya wuya, to idza hadasa, in zai yi magana, fa kazzaba, ƙarya zai yi saboda talauci da bashin da ake bin sa. Wa wa'ada, zai yi wa'adi, fa akhlafa, sai ya saba. Idza rakibat duyun, ya ce idan fa bashi yayi hauhawa, yayi hauhawa akan ka, wasara mutaliban biha, kuma ya kasance yanzu neman ka ake a gaban hukuma da wannan bashin, amaman nas, ana son a gurfanar da kai a gaban mutane. Ittarra ila al-kadhib, zaka buƙaci yin ƙarya dan ka kuɓuta, ko hatta ya takhallasu minhum, har sai wato ka samu ka kuɓuta. Wa tarra ila an ya'idda fa yakhlif, zai buƙaci inda za a ce ya ce a masa wani alƙawarin, kuma zai sake sabawa dan bai da shi. Mawa'idun, alƙawura da yawa, hatta ya haruba min ad-da'ini, har ma sai ya fara gudu daga wanda yake bin sa bashi. Wa kullu zalik, duk haka yana faruwa ne bi sababin faqr, saboda sababin talauci. Ko ba shi ba ne? Shi ne yake faruwa. Bashi, Annabi ya ce mai saka fita, mai saka mutum ya fita da gidansa da asusuwa, bashi yana sawa ko? Mai hana baccin dare, ya ce bashi yana sawa kuma ya sa ka fita da sassafe saboda kana tunanin masu bin ka bashi za su bugo sammako. Yana faruwa ko? Talauci. Abu na huɗu ya ce alfaqur, ya ce shi talauci kazalika khatarun alal usar, wato hatsari ne akan familinka. Idan kana da 'ya'ya da mata kuma talauci ya baibaye ka, to wannan talaucin shi karan kansa hatsari ne akan iyalanka, ba ma akan ka ba tukunna. Domin da yawa wasu gidajen sun wargaje saboda talauci. 'Ya'yan gidan sun daina ganin mutuncin uban saboda me? Saboda talauci. Talauci ya sa babansu yana musu magana ba sa jin maganarsa. Ko baya sawa? Talauci. Khatarun ala takwiniha, ya ce wannan familin talauci yana zamantowa hatsari akan ta zamanto kawwanannar family, wato ya zamanto familin da yake ginanne mai ƙarfi. Talauci yana wargaza shi ya mai da shi bai da ƙarfi. Yana faruwa ko? Wa khatarun ala istimrariha wa baqa'iha, ya ce kuma har yanzu talauci yana saka family, gida ne gashi da 'ya'ya da komai, amma talauci ya shiga gidan, to yana sa wannan family ya ci gaba da wato faɗuwa, ba zai je ko ina ba. Wannan family ba zai ci gaba ba saboda talauci ya mai. Idan ilimi ake a ci gaba, ba zai yi ba. Idan rashin lafiya ne ake sayan magani dan a sha, ba zai iya yi ba. Idan abinci ake son a ci mai kyau ba yi da shi, ba zai iya yi ba. Familin ya ɗauki mai kenan, ya ɗauki matakin faɗuwa. Famin akhbaril mawani'i allati tamna'u min iqamati al-usar wa insha'iha, ya ce yana daga cikin mafi girman abin da yake hana wani family ya ci gaba, ya tsaya da kafafuwansa, ya zamanto yayi insha'in ‘ya'ya nagartattu, yana daga cikin abin da yake sa ba za a samu wannan ba. Mala ya ce alfaqr, talauci yana daga ciki. To familin da ya tashi babu ilimi, babu abinci na kirki, babu wani, wa kake tsammanin zai yi ma wannan gidan tarbiyya? Shi yasa zaka ga galibi duk inda aka samu wasu takadararrun mutane, to zaka samu ko dai gidan babu abun nan, babu ta dukiya. Galibi yanzu waɗanda ake ɗiba su yi duk abin da za su yi, in ka same su za ka ga cewa talauci ya koro su tun daga asali. Amma wani wanda yake yana da hali, yana da kuɗi, yana da wani abu, to ‘'ya'yan ma tsoronsa suke, biyayya kuma suke. Haka ne ko ba haka ba? Kada ka ce mun washi talaka, muna faɗan illolin talauci ne. Kuma abin da ya sa muka kawo maka wannan, muna son ka tashi tsaye ne, kamar yadda na gaya muku jiya. Yadda na gaya muku jiya, dole ku tashi tsaye da yin sana'o'i da dukkan abin da zai kare ka daga wannan. Malai ce domin shi alfaqru huwa al-ha'ilul akbar, shi ne abin da ya fi mafi girman abin da ya tsare baina shababi wa baina zawaj, abin da ya tsare tsakanin matasa Da yin aure. Talauci shine ya zamanto babbar katangar da ya hana su isa gidan aure. Shine ko ba shi ba ne? Shine ko? Ma'a ghala'il mahur, ya ce tare da sadaki mai tsada, wartifa'in nafaqat, da kuma tashin kayan abinci sun yi tsada, wat takalifat, da kuma abin da ya shafi takalifi, shine jinyar kanka da kanka. Waɗannan sun taimaka wajen mai tashin gwauran abin nan sadaki da yayi, da tashin gwauran zabi wadda farashin abubuwan abinci suka tayar, da kuma wasu takalifat irin karatu, irin samun magani, irin jinyar kanka. Wannan ya ce sara kathirun minhum, ya mayar da matasa da yawa daga cikin matasa ya ajizuna an zawaji, sun kasa yin aure. Yayi daidai ko bai daidai ba? Bai yi ba ko? Ai zahiri ne, ko kai musun wannan abun haka yake. Fala tatakawwanu bi dhalika al-usar. Saboda haka kenan wannan gidan da ya samu wannan matsalar, to ba za ka same shi ya gina family kakkarfa ba, ba zai gina ba. Fa idza takawwanat al-usra, wato idan family ya zamanto mai ƙarfi, yana da tattalin arziki ko, kana al-faqru aidan muhaddidan li baqa'iha. Idan family ya kasance bai da yadda zai yi, to talauci yana masa barazana na wargajewar wannan family. Kuma hakan din ne. Malin fa mu'zamul mashakilul usariyya, galibin matsaloli na family allati tujat, wacce ake samu, sababuha, mafarinta ko sababinta, wa ban sha'uha, wato da kuma ci gabanta akan barna, ya'udu fi kathirin min al-ahwali ila al-faqr. Mafi rinjaye abin da yake jawo waɗannan abubuwa talauci. Almar'a, ya ce mace, idza ajaza zawjuha anin nafaqa, idan mijinta ya kasa ciyar da ita saboda talauci, an gane, alaiha lahal haqq, kuma akanta akwai haƙƙi. Abin da ya kamata shine za ta yi bi an tutaliba bi firaqi, kawai za ta nemi rabuwa da shi ne, ya kasa. To haka ne ko ba haka ba? Duk wanda da yarka ne an yi aurenta yanzu ya kasa ciyar da ita, idan ta zo ba abinci ya za a yi? Daga ƙarshe kai da kanka za ka ce to in ba za ka iya ba ka sake. Haka ne ko ba haka ba? Bi an tutaliba bi talaqiha, da kanta za ta nemi sakinta, wa in kana ghairu karihatin lahu, ko da kuwa wannan kololuwar mijin da ta aura ba wai kinsa take ba, amma tunda babu abinci ba za ta iya zama ba. Ko kuna ganin za ta zauna? Ba ba ta son sa ba ne, tana son sa, walakin turidu nafaqatuha, kawai tana son a ciyar da ita. Turidu ta'aman da'amaha, tana son abincinta, wa kiswatuha, tana son sutura. To ba kuɗin, talauci ya shiga, me za a yi? Saboda haka kana ji tana ji, tana son ka, kana son ta, amma talauci ya sa kawai tana neman yanzu a sake ta. Ba yadda ka iya, sai dai gaba da takarda kai ta kuka, wayo wallahi, wayo wallahi, yanzu tafiya zaki tafi ki bar ni. To ya za a yi? Allah ya shirye mu. Eh, wallahi matasa ina jan hankalinku da gaske, a sake tunani, zaman banza ba naku ba ne. Na biyar, alfaquru, ya ce talauci, dafa'a ba'd al-aba'i, talauci ya tunkuɗa sashin wasu iyaye ila an yaqtulu auladahum, su kashe 'ya'yansu. Wallahi talauci ya sa. Yanzu ta ya za a zo kwanan baya muka sa a rediyo fa, a rediyo malam, mace ta buga muna program live, ta ce ta samu ciki, mijinta ya ce ya gaya mata kada ta kuskura ta yi ciki. Me yake tsoro? Yana tsoron haihuwa. To tana neman wai mai hukunci. Na ce to ba za mu faɗi hukunci ba, amma za mu baki wata kalma. Tunda ya ce kada ki kuskura ki ciki, to sai ki ce masa kada ya kuskure ya yi jima'i. Aljaza'u min jinsil amal. Sakamako ai daga nau'in aiki ne. Kar ka yadda wallahi ka yi jima'i, domin jima'i sabab ne na samun ciki.
Kaga ma ashe matsalar daga gunka ne kenan ko? Wani ya fara maka tunanin to shi yanzu albashin shi kaza, to kuma yana da 'ya'ya biyu ko uku, to ya za a iya ɗauki nauyinsu? Kaga duk matsalar da ta menene? Ta talauci ce. Ya takhallasu minhum, domin su samu su kuɓuta sai su kashe 'ya'yansu, hatta la yatahammalu a aba'ahum, dan har akai matsayin da ba za su ɗauki wato wahalhalun da suke kan, wala nafaqatuhum, ba za su ɗauki nauyin ciyar da su. Fa'ala zalika ahlul jahiliya, ya ce mutanen jahiliya sun aikata haka ko. Fa khatabahumullahu, sai Allah yayi magana da su, wa atabahum, ya aibanta su akan wannan, ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq, kada ku kashe 'ya'yanku dan talauci, nanu narzuqukum wa iyyahum, mu muke azurta ku har da su. Walakin hina yatafu al-yaqin, amma fa lokacin da yaqini yayi rauni, yaqini ya zama yayi rauni, wa yatafu al-iman, sannan imani yayi rauni, wa yazdadu al-faqr, sannan talauci ya karu, inda zalika qad yalja'u al-insanu ila an yaf'ala hadha bi auladihi. Lokacin da imani babu, yayi rauni, yaqini yayi rauni, sannan kuma talaucinsa yana ta karuwa, to babu shakka in babu imani, babu yaƙini, ga talauci yana ƙaruwa, to tunaninsa zai koma zuwa ga aikata kashe 'ya'yan. Wa fi zamanina hadhihi, ya ce a wannan zamanin namu da muke ciki irin wannan, wa fi ayyamina hadhihi, a cikin kwanakin mu nan da muke, bal wa fi biladina, a cikin garin mu ma, hina nasma'u amman yaqtulu aulada, muna jin waɗanda suke kashe 'ya'yansu, wa amman yatakhallasu minhum, da kuma waɗanda suke wofantuwa daga barin 'ya'yan, wala yastati'u an yuwaffira lahum hajatu, bai da ikon ya cika musu bukatunsu. To shi yasa kwanan baya na ga kamar wani malami yayi magana cewa in ka san ba za ka iya riƙewa ba kar ka haife su, nan ma aka yi ta masa surutu. Ba hankali ai wani abu ne, ba ka da kuɗin riƙe mata biyu, sannan da ka samu ko wani ya cire zakka ya baka 200,000, sai kuma ka dubi wata bazawara, kuma waɗancan ɗin ma da kake riƙe da su gidan haya kake, ana samu ko? To yanzu kai ai wato in takasal mawazi ne, kwanan awu yayi ƙasa, an gane ma'ana saman ya koma ƙasa, sannan ƙasan kuma ya dawo sama. Madadin hankali ya hango maka wani abu, ai hankali wani abu ne ya kamata ka auna. Kuma abun mamaki ma sai ga kai ba sabuwar balaga ba, balle a ce ka buƙatu zuwa ga mace, amma kowace ka gani kyalkyal kana so, a hawa mala ba zai yi ba, ka yi haƙuri. Na shida, alfaƙuru khatarun alal mujtama, hatsari wato talauci hatsari ne akan al'umma. Kun gane? Hatsari ne akan al'umma. Idan al'umma talaucin ta yayi yawa, waɗanda suke da talauci su suka fi yawa a cikin al'umma, ba wadatattu, to hatsari ne akan wannan al'ummar. Abu na farko da zai fara yi mata shine yuhaddidul istiqraru. Zaka ga talaucin yana barazana akan zaman lafiyar wannan al'ummar. Zaman lafiyar ta ma ba za ta samu ba. Yuhaddidu amnahu, kuma zaka ga cewa security nata yana rawa, yana barazana, talauci yana barazana akan wannan. Yuhaddidu tamasukahu, kuma zaka ga talauci yana barazana akan haɗin kan wannan al'ummar. An gane? Wa baqa'ahu, kai ci gabanta ma gaba ɗaya talauci ya saka mata ya zamanto barazana. Wannan ka ai kamar muna ciki ne yanzu ko? Idan nasha al-faqru, idan talauci ya watsu ya bayyana, min qillatil mawarid, saboda ƙarancin abin da yake shigo ma al'umma, ba su da shi, ba su da kuɗin shiga, al'umma ba ta da kuɗin shiga, wa kasratin nas, sannan kuma mutane suna yawa a ƙasa, ga haifuwa ana ta haifuwa, ga kuma babu kuɗin shiga, ba inda suke shigowa, to shikenan tabbatuwar mu akan zaman lafiya zai wahala. Jama'a kun gane wannan maganar? Sannan aminci da security zai yi wahala a cikin wannan al'umma. Wa qad yasbiru al-faqiru inda dhalik kasa'irin nas. A wannan lokaci Anya matalauci zai iya haƙuri kamar yadda sauran masu shi suke haƙuri su yi shiru? Shi anya zai iya yin shiru? Lakin idan nasha alfaqru, idan talauci ya faru ya watsu, min su'in, saboda mummunancinsa, to shikenan tawzi'us sarwa zai tayar da zanga-zanga ne kawai, zai sa kowa ya ɗauki makami. Wa zulmin nasi ba'dahum ala ba'd, idan sashin mutane waɗanda suke da shi suka zamanto zaluntar mutane suke da zalunci haka suke yi. Wa tasallutihim ala amwali, sannan kuma ku samu wasu shugabanni su yi musallada, su yi fawa, su yi ƙahar, su rinjayi kowa akan dukiyar mutane. Wa huquqi ba'd, kuma ba sa ba da haƙƙi na sashin mutane. Fa inda zalika, a wannan lokacin fa matalauci la yasbiru al-faqir, matalauci ba zai haƙuri ba, tunda yanzu ya gane zaluntarsa ake. Haka ne? Wala ya tahammalu misl hadha al-hal, ba zai iya ɗaukan irin wannan halin ba. To daga nan za a fara fito da makamai. Subhanallah. Kuma wannan shine halin da ake ciki a yanzu. Wataƙila kai baka taɓa zama kana tunanin talauci yana da wannan illolin ba. To talauci shi yasa Allah ya shar'anta zakka dan a rinka samun wadata. Hina yujadu fin nas, ya ce a lokacin kuma irin wannan halin zaka samu wasu mutane a cikin mutane, man ya'ishu fi taraf, ka samu wani yana rayuwa a cikin almubazzaranci da dukiyar kuma mutane. Wa yujadu man ya'ishu fi ni'am wafira, ka samu wani yana rayuwa cikin wata ni'ima cikakkiya. Hina yujad, a wannan lokacin kuma zaka iya samun man yamutu min al-ju', wanda zai mutu saboda yunwa. Ana yi ko? Wa yujadu man yamutu min ad-dawa, zaka samu kuma a lokacin wani zai mutu saboda ba magani da zai sha ya warke. Hina izin, a wannan lokacin ne kuma zaka samu yujadu man huwa a'la darajati sarwa, yana kan kololuwa ta wadata, amma baya cire zakka, baya kuma taimakon kowa. Wa yujadu man huwa adna darajati shaqa, kuma a lokacin zaka samu wani wanda shi kuma taɓewarsa ta kai iyaka, zai ɗau makami ya yaƙi duk wanda zai yaƙa a lokacin. Malai ya ce la tas'al an hal misal hadha al mujtama, irin wannan al'umma kar ma ka tambayi halinta, kawai ta shiga garari. Jama'a, an shiga ko ba a shiga ba? An shiga. Yanzu duk waɗannan abubuwan da muka ƙirga haka ake tafiya a kansu. Talauci malam. Na kana da magana? Me maganar ka? To jama'a, wani lokaci ya ƙare amma ba mu gama ba. Da mun yi tsammanin za mu ƙarisa sai mu fitar da fawa'id na zakka ɗin. Amma ko ba a je ko ina ba, ai mutane sun fahimci hikimar ma da Allah ya shar'anta zakka kenan dan ya kashe wa mutane waɗannan problem. Yanzu tunda ba a yi da dukiyar ƙasa da masu ita kowa ya riƙe, to kun ga kuwa sai mun ga yadda za a yi kenan a ci. Saboda Allah zai kawo yadda ba za ka ci ɗin ba, ba za ka ji daɗin kuɗin ba. Yanzu abin da ake ciki kenan. Shi yasa da mawadata kuɗin da suka dankara za su ma buɗe wasu 'yan kamfanoni a rinƙa ragewa, ko? Sannan kuma ka fitar, in kana da biliyan 1 ka fitar da miliyan 25, ka raba 250,000, to ka fitar da wasu mutum 100 daga cikin wannan talaucin. Kuma duk mai hankali, kana matashi ba ka da mata, in dai kana da hankali aka baka 250,000, ai ba waya za ka je ka siya ba, sai dai in kai mahaukaci ne. Wallahi sai dai in kai mahaukaci ne. Ai kamata yayi ka san yadda za a yi kai shawarar wannan kuɗin su ƙara ci gaba. To wani lokacin sai ga wanda ya haife kama bai da hankali, don shi ma in ya samu 250,000 ɗin zai yi ma uwarka kishiya ne. Ba haka ba ne? Matsala kenan. La sauke. Gobe ma ƙarisa malam da irin maganganun su Abu Zarri. Eh, na.
Wani ɗan uwa ya ba da alƙur'anai guda biyu, yana neman addu'a. Allah Ubangiji ya biya da lada. Za mu tashi a nan. To, muna dai faɗin waɗannan abubuwa ba wai don a tashi a bar mana su ba, musamman ni matasa. Ina gaya muku ne saboda kowa ya tashi ya tsaya da kansa. Ina faɗan waɗannan abubuwan. So ba zan je na yi bincike in zo in gaya maka ta girgiza kai ba za ka yi aiki ba. Ka yi ƙoƙari ka fitar da kanka. Ni na gaya maka an riga an bani notice cewa zan mutu. Ina gaya maka. Yawa, saboda shekaru ja suke. Don haka kai ne yanzu ya rage maka. Ka yi ƙoƙari ka saita rayuwarka a kai. Amma kana ɗan shekara 25 har yanzu roƙo kake kana yawo baka san inda ka sa gaba ba. Ai akwai matsala. Ko kuna ganin ba matsala? Saboda haka matasa dole ku tashi. Wannan shine gaskiyar magana. Roƙon Allah muke ba mu muwafaqa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, ka wadata mu da wadatarka. Allah, ka azurta mu da azurkinka ya Allah. Ubangiji, ka tsare mu daga talauci. Wannan bala'i na talauci, Allah ka tsare mu ya Allah. Ubangiji, ka wadata mu da wadatarwarka ya Allah. Ubangiji, kai mana maganin waɗanda duk ba sa son shari'a, suna tada hankali, suna satar mutane. Allah kai maganin su ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka kawo zaman lafiya. Abin da yake faruwa a Gabar ta Tsakiya, muna roƙon Allah kada ka ba ma Isra'ila da Amerika nasara. Allah kada ka ba su nasara ya Allah. Ubangiji, ka rusa su ya Allah. Allah ka rusa su ya Allah. Azzalumai da suke cutar mu a nan ƙasar, su ma in ba za su shirya ba, Allah ka rusa su. Waɗanda suke son sai sun ga bayan arewa, Ubangiji ka ga bayan su ya Allah. Allah ka ga bayan su ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka ga bayan su ya Allah. Ya Allah, ka sa su cikin dibi-dibi su rasa inda za su ya Allah. Ubangiji, ka tsare mu daga makircin su, daga sharrin su, daga fitinar su ya Allah. Allah ka taimake mu ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.